To, Iran na cikin alheri dumu-dumu, inda ita kuma Amurka za a iya cewa ta ɗebo ruwan dafa kanta da kanta ta hanyar fara wannan yaƙin wanda a yanzu yake son ya zama mata jarfa. Iran ta ɗauko hanyar karya dala Amurka da rage mata ƙarfi bayan wasu bayanai sun tabbatar da cewa ta fara karɓar kimanin dala 1 kan kowace ganga ɗaya ta man fetur da ke wucewa ta mashigar Hormuz. Amma inda matsalar take, Iran ba da dala take karɓar harajin ba. Tana karɓa ne da kuɗin China, wato yuan, inda bayanai ma suka tabbatar da cewa tuni wasu jiragen ruwan da ke dakon man fetur suka fara biyan wannan kuɗi domin samun damar wucewa. Wannan ya zama wa Iran tamkar tsuntsu daga sama gasasshe, saboda ba ita ta fara wannan yaƙi ba, amma gashi za ta rinƙa samun aƙalla dala miliyan 20 a kullum. Ita kuma Amurka sai a ce tsuntsunta ne wanda ya jawo mata ruwa, shi ya jawo ruwan ke neman ya duke ta. Dama ƙasashe da dama sun ƙosa domin ganin an kawo ƙarshe da dalar Amurka ta mamaye kasuwar duniya, musamman kasuwar man fetur, wanda kusan kaso 80 cikin 100 na cinikin man fetur ɗin da ake a duniya da dala ake yin shi. Shin kuna ganin Amurka za ta zauna ta zira wa Iran ido tana kwasa wannan garaɓasa?